Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga masu kallo na, sunana Auwal Sani Abubakar, wanda aka fi sani na da Sidi Auwal. Na taso ne a unguwar Yalwa, an haife ni a unguwar Yalwa. Na yi karatu ma a unguwar Yalwa. Na tsinci kaina a masana'antar Kannywood ba ina so ba. Lokacin da aka zo gidanmu son in shiga harkar Kannywood, an zo an samu mahaifina ne ba na gida. Aka ce ana buƙata ta saboda akwai wani series da za a yi, duk irinmu ake buƙata. To akwai wani abokina ba zan taɓa mantawa da shi ba, abokina ne ƙud da ƙud, ana kiransa da Tajo Fele. Shi ya kwatanto musu gidanmu da unguwar da nake. Suka zo suka samu mahaifina, suka ce suna buƙata ta saboda ana buƙatar irinmu a wajen nan. Ya ce ba matsala, babu damuwa, amma ni yanzu bana nan, idan ya dawo zai sanar da ni. Ba mahaifina kenan. Ba mu haɗu da mahaifina ba sai da safiya ta yi. Na zo fita aiki, zan je in gaishe shi. Mun gaisa zan fita, ya kira wani ya zaunar da ni. Ya ce jiya wa'yansu sun zo masu wasan kwaikwayo nema na da daddare. Na ce to, ce babu ka rabu da wannan magana, ba ni da ra'ayin wannan abin. Ya ce min to daman na ce musu in kana da ra'ayi zan sanar musu in sun dawo, idan baka da ra'ayi zan sanar musu. Muka rabu da babanmu a haka na fita. Ina fitowa daidai ƙofar gidanmu zan fita wajen aikina, sai ga shi wannan abokin nawa ya ƙulla min kira, sun taho tare da su. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai fuskar da na sani saboda ina kallonta, Sani Indomi. Na dawo muka gaisa da su, sai ya ce an gaya ma? Na ce wallahi yanzu babanmu ya gama gaggaya mu, Tajo ba ni da ra'ayin wannan harka. Ya ja ni gefe ya wasa ba mun, ba wani abu za a yi ba, zuwa za a yi a haska ka mu dawo tare da kai. Na ce Tajo bari, ba ni to ina jin maganarsa, shi ma yana jin maganata. Haka na haƙura, na zo na yi sallama da na ce ga can ma sun zo ƙofar gidanmu, na yi sallama da iyayena, muka tafi can wannan harka. To harkar nan tana da wani sirri da wanda in ba a cikinta yake ba, ba zai taɓa tsammanin abin da yake wakana a cikin sabgar Kannywood. Sirri na je a bana so, amma da na je na ga abubuwan da suke cikinta wanda ake faɗa a waje ba haka na tarar ba, sai na ji daɗin harkar. Yanzu ina cikin harkar tsamo-tsamo kuma ina jin daɗinta, kuma ina cin abinci a cikin harkar. Yanzu shekara 3 kenan, ba zan taɓa mantawa ba. Shekara 3. Wani fim Sunana Sunanka shine farkon fim ɗina. Ina da ubangida, darakta ne Nura Mustapha Waye, shi ya fara ɗora min kyamara. Ƙalla za su yi guda 7. Izzar So, Kan'ana. Sabida a wannan shirin fim ɗin na fito aboka a aljani, kai sorry, a aljani. Gaskiya ni dai ban ga wani ƙalubale ba. Gaskiya suna so su ganni ana haska ni a cikin fim, su kira ni a waya, su ga na yi wani abu, su ji daɗin abin da na yi. Nasara na same ta sosai na game da ganin fuskata ni dai da ake. Fuskata da aka santa ake ganinta, ina samun abubuwa na bazata wanda ban san da su ba. Ana yi min kuma ina jin daɗin su. Na game da kamar masoya na haka wanda suke kallo na, in mun haɗu da su a hanya mu gaisa, mu raha da su, in wani abu ma ya ɗauko daga hannun su ɗauko su danƙa mun, ina jin daɗin harkar.
Haka Kannywood bata danna wannan sana'ar da nake ba, saboda ma yanzu na fi yin sana'ar ma akan masana'antar Kannywood. Masoyana, kullum ina cikin alfahari da ku da godiya da irin abubuwan nawa da kuke kalla, ake kira na a waya, ake sanar mun, ina jin daɗi sosai da sosai. Ina yi muku fatan alkhairi. Ina yi musu fata Allah Ubangiji ya ɗaukaka su, ya sa su fi haka, ya ba su ikon sa shirye-shiryen da za a yi alfahari da su, duniya za ta gani, za ta ji daɗin shirye-shiryensu.